Zan ci na ƙoshi na sanya adashi a baya in na samu dubu. Yanzu na tadda abin yayi tsada ya ƙara kuɗi tsububu. Ga Allah nan ga jama'a kuma ga mulkin Tinubu. Mu gyara hali mu ga sai mu jira mu ga Allah khairai za su zubo. Ciwon wasu ne na taɓo, hasashe na ne na sako. Yanzu idan kuka duba garin mu jikin kowa yayi liɓis.
Da farko dai sunana Haiba.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba ranar za na je makaranta.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Usman Ahmad Adam, inkiya na shine Usman Efo. Ni haifafen jihar Bauchi ne, an haife ni a garin Fagwashi Local Government. Amma yanzu ina rayuwa ta kusan shekara 20 da wani abu a jihar Kano.
Kar wani ya ce aka cire shekaru 20 a cikin shekarunka nawa za su rage?
A haba, an gane ai za ka san an ɗan tura ai.
Eh, to yanzu ya aka yi ka soma waƙa?
Ni ba zan ma iya tuna ya aka na soma waƙa ba, amma dai na san kawai cewa na taso ina son waƙa kuma na ji ya kamata in zama mawaƙi kuma Allah ya taimake ni na fara.
Da me ka fara kuma ta hannun wa?
Na fara ta hannun mutane daban-daban gaskiya, saboda na shiga hannun wancan na fita, na koma hannun wancan na fita har zuwa wani lokaci.
Me za ka iya tunawa na lokacin da ka fara harkar taka ta soma motsi?
Na'am?
Me za ka iya tunawa lokacin da harkar waƙa ka ta fara motsi?
To na game da me? Na me?
Ka ga cewa eh waƙar nan fa ta yi. Daga yaushe ne ka fara jin wannan?
Eh, kusan tun shekarar da aka fara na yi kusan waƙar da na fara da ita ma gaskiya ta ɗan motsa, amma motsin ba irin yanda ake tunani ba. Saboda lokacin na yi waƙan ne da irin da ta siffar gwaji da kuma dai shi ma wani abu ne ya faru na yi waƙan a kan shi. So waƙan da yake shi ma zo da saƙo, waƙan ya yi motsi sosai a area ta da kuma wasu wurare daban-daban.
Wace waƙa ce?
Na yi wani waƙa ne akan fyaɗe a lokacin.
Ya waƙar take?
Da kai yi wa 'yar wani kai 'yar ka idan aka yi mata ya za ka ji mai ɗabi'ar fyaɗe.
To yanzu waɗanne waƙoƙi ne ka fi?
Waƙoƙin soyayya ne amma ina ƙunsa faɗakarwa da saƙonni masu ƙarfi a cikinsu.
Eh, misali kakan yi waƙoƙi na fina-finai haka ko na gidan biki haka ko kuwa?
Ba ɓangaren da bana shiga a waƙa gaskiya.
Wane ɓangare ne ka ga masoyanka sun fi karɓuwa?
Shine wannan ɓangaren da muke ciki a yanzu wanda kusan shine kuma ya nuna ni, shine ɓangaren soyayya.
Kamar waɗanne waƙoƙi ne kai na soyayya?
Eh, waƙan da zan iya bugar ƙirji in nuna ta kai tsaye shine wannan waƙan da dai na samu fara.
To me ya faru ka samu faras?
Eh, farar ai ba fara ta mutum ba ne, farar aniya ce.
Eh, menene ya faru kai waƙar?
Eh, Ummul Abaisin ɗin yin waƙan shine wani saƙo na so in dunƙula in jefa a cikin waƙan. Eh, sai na gane cewa idan na tafi da waƙan yanda nake, inda na faro waƙa irin waƙan faɗakarwa in zo in ce an yi kaza a daina kaza a daina kaza, ina ganin kamar al'umma ba za su bi ba. Sai na duba da irin yanayin yadda mutanen mu suke son nishaɗi kuma ake tafiya da su idan aka zo musu da abin da ke nishaɗi. Shine sai na ga cewa to wannan saƙon ya kamata a ce na zo da wani salo. Eh, kamar yadda aka ce na samu fara za ka ɗauka cewa irin waƙa ne aka yi wa mace ko kuma za a yaba wata mace ko kuma za a yi waƙa akan soyayya, saboda in ka ji waƙan salonta da kiɗanta da komai da komai na soyayya ne. Amma sai na yi ƙoƙari sai na samu a saƙon da nake so in isar wa al'umma, sai na isar da shi ta cikin wannan waƙa.
Amma zargi ya yi ƙarfi cewa wai yaudarar ka aka yi. Shi ne kai na huce kai wannan waƙar.
Yaudara ta A'a.
Kake habaici cewa to kai fa yanzu ka samu fara.
A'a, ni ba a yaudare ni ba.
Eh. To kafin mu wuce gaba.
Na'am.
Za mu so ka rera wa masu kallo wannan waƙa wataƙila domin ka yi musu matashiya ganin yadda ta ɗauki hankali.
Na'am.
Ta karaɗe duniya.
Na'am. Eh, shi baitin da mutane suka fi sanin waƙan da shi shine wanda ake
Zan ci na ƙoshi na sanya adashi a baya in na samu dubu. Yanzu na tadda abin yayi tsada ya ƙara kuɗi tsububu. Ga Allah nan ga jama'a kuma ga mulkin Tinubu. Mu gyara hali mu ga sai mu jira mu ga Allah khairai za su zubo. Ciwon wasu ne na taɓo, hasashe na ne na sako. Yanzu idan kuka duba garin mu jikin kowa yayi liɓis.
Eh, to za mu so kai mana fashin baƙin wannan baiti. Menene kake nufi a ciki?
Eh, duk abin da nake nufi ai mutane abu ne wanda yake a bayyane. Eh, duk abin da aka faɗa babu wani abu wanda aka ƙage shi ko kuma aka yi kwaskwarima dangane da yanayin. Kai kanka misali kamar yadda aka ce za a ci a ƙoshi har a sa adashi a baya in ka ɗauki shekarun baya in aka samu 1,000. Tunda da a shekarun baya 1,000 ma babu ita guda.
So yanzu kuma abubuwa suna ta turawa, suna ta canjawa, wanda yanzu ƙoshin ma a ce a ƙoshin ma ba zai yi ba da 1,000, balantana har a yi maganar samun har a yi maganar sa adashi. Kawai shi ne.
To amma abin da wasu ke tambaya.
Na'am.
A rayuwarka ta yau da kullum, da gaske ne an kantsara ma yaudara a baya ko kuwa?
To yaudara, maybe wasu sun fahimce ta yaudara, amma ni kawai na san ita rayuwa da kake, duk wasu irin rayuwa da kake yi, dole za ka ga mai daɗi, za ka ga marar daɗi, za ka samu haske, za ka samu duhu.
Eh, menene ya faru?
Eh, akwai abin da ake yawan so a ji na yi magana akan shi, na wani waƙa da na yi na rasa aure. So abubuwa ne dai na soyayya wanda ya faru da ni da wata baiwar Allah. Aka zo aka fara soyayya da gaske kamar za a yi aure, sai da abubuwa suka taho, sai kuma Allah ya kawo wata kaddara wadda ta ce ita ta fasa, ba za ta iya ba.
Eh, shine sai kai mata waƙa?
Ne wa kaina waƙa ne.
Eh, ya waƙar take?
Ita waƙa a gurin mawaƙi kawai kamar kuka ne, in abu ya dame ka kai kuka, in kai kuka ka zubar da wannan hawayen, maybe za ka iya samun salama a cikin zuciyanka.
Ya waƙar take?
To ashe dai na nakasa, tunda har aure na rasa, wacce nake so ku ji ta guje ni sanadin matsalar karayar hannu.
To lokacin karayar hannun ka samu kuma?
Haka abin da aka faɗa a waƙar gaba ɗaya gaskiya ne, babu wani abu wanda aka ƙara.
To yanzu bayan ita, kai yanzu ka samu faran ne ko kuma yanzu ka yi zuciya ka aje soyayya a gefe?
Na'am. A ai ba a zuciya aje soyayya, duk wanda ya ce maka ma ya aje soyayya ƙarya yake, kawai ya faɗa ne. Don ko zai fita daga cikin al'umma dole dai yana tare da soyayya.
Yanzu Usman Fago akwai tsayayya ko kuma a kasuwa yake?
Insha Allah akwai tunanin tsayayya ma, ta tsaya kam. Eh mana.
Waɗanne nasarori kake ganin ka cimma sanadiyar waƙa?
Wallahi ana kan samun su ma nasarori sosai sosai, suna da yawa, amma ni nasarar da kai tsaye na fiye buga ƙirji na faɗe ta shine tarin masoya da kuma alfarmomi da suke bujurowa ta ko'ina.
To wane ƙalubale kuma ka fuskanta?
Shi ma ƙalubalen baya faɗuwa. Kawai dai in abu ya faru kawai ya faru ya wuce, ana ma kan tafiya a kan shi. Kawai ita rayuwa duk abin da ka himmatu za ka samu nasara a kan shi, dole sai kai haƙuri. A Hausa suna cewa idan ka ce za ka je birnin nasara, to dole motar shiga ka ta zama haƙuri ne. So su ma kansu ƙalubalen ba abun a furta ba ne.
To amma me kake yi bayan waƙa?
Ina abubuwa da dama. Ni ɗan kasuwa ne. Da ita gaskiya yanzu waƙa tana so ta ɗan karkarɓe wasu abubuwa, saboda ita ka san aba ce wacce take buƙatar lokaci. Eh, amma dai abun da ake yin ba a sake shi ba.
A bayan fage kenan kana yin sabgoginka?
Ina yin sabgogina, eh.
Kana yin sana'o'i.
Eh.
To, misali, wane buri kake da shi nan gaba ga ka cimma a fagen waƙa?
Na'am. Eh, burin da nake da shi a waƙa kai tsaye a yanzu haka alhamdulillahi, idan da muna da kokonto a kai, yanzu alhamdulillahi Allah ya fara nuna mana cewa za mu iya kaiwa ga wannan burin. Don ko wannan waƙan, nasarar da muka samu a wannan waƙan ba mu yi tsammanin samun ta ba gaskiya. Mun yi fatan samun nasarar dama, amma ba mu yi tsammanin nasarar za ta kai haka girma ba. So burina kawai shine daman duk wani saƙo da na ɗauko shi ga al'umma, na nufi kaiwa al'umma, to ya zama ya je gurin da nake so ya je kuma ya wuce. To alhamdulillah iya waƙan nan kaɗai zan iya cewa a yanzu idan aka shafa fatiha haka sai na daina waƙa, alhamdulillah na yi abin da wata ran aka ce wannan waƙa za a ce an sanya aka yi wannan waƙa.
Kana yin waƙar siyasa ne?
Ba fagen da bana shiga a waƙa.
Kowane fage yakan taɓa?
Kowane fage in kan taɓa.
Yanzu misali ana ganin ka a TikTok.
Na'am.
Wasu na cewa kai ɗin ne ko kuma asusun ma bogi ne wasu ka buɗe da sunanka.
Na'am.
Zan so ka faɗa wa masoyanka ina za su iya samun Usman A. Fago a kafafen sada zumunta.
Eh, kowane platforms ina nan. Social media handles, ina YouTube Usman A. Fago, ina Facebook Usman A. Fago, ina Instagram Usman A. Fago, ina Twitter Usman A. Fago, ina shi kansa TikTok ina nan shi ma Usman A. Fago ne.
Na'am, to me saƙonka na ƙarshe ga masoyanka?
Ina godiya, ina godiya, na gode, na gode, Allah ya ƙara soyayya, Allah ya bar zumunci.